بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون. وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم. فتوكل على الله إنك على الحق المبين. إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات يا رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جماعة المسلمين. Bayan gaisuwar musulunci, ina mai ƙara jaddada godiya ga Allah mabuwayi mai baiwa da ya ƙaddara mana samun halartar wannan gagarumin shiri na wa'azin musulunci tare da gudanar da yekuwa ga al'ummar musulmi domin su yi abin da ka amfaninsu ga duniya da gobe kiyama. Allah ka daɗa yi mana jagora. Na kawo kaina da kaina an ƙasar kahi. Don ina ganin shugaban majalisar malamai ido ne ba su da ƙarhi irin nauyin Allah su. Ni da a can inda nake zan na gane shi. Shi ko nan hitullun ga sun kashe mai ido. Wai ni taso ni kaga gaisuwar ban girma. Shi na sai an ƙasar kahi ne.
To, na ji Allah kuma ya ce wa tawakkal ala Allah. Haka ne? To, na dogara ga Allah. Kamar wada ina da yaƙinin duk waɗanda sun ka tsaya nan bisa ga dogaro ga Allah sun ka yi abin da sun ka yi har sun ka gama daidai, sun ka yi subhanakallahumma. Na roƙi Allah shi karɓi abubuwan da an ka karanta, kuma Allah ya ƙaddari a samu biyan buƙatar da ta tarshe mu nan da taron da za a yi gobe. Wato, Allah subhanahu wa ta'ala na cewa, ala inna awliya Allahi.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات الله. ذلك الفوز العظيم.
Allah, malamai na ku yi min afuwa, akwai daktoci, akwai farfesoshi. Zan hau ƙur'ani in fassara. Ba wata ƙwarewa garan ba, amma dai kuna fassarawa muna ji. A cikin aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a akwai yarda da auliya'ullahi, cewa lalle Allah shina da waliyai. Kuma nan ban sani ba ko shi Allah rama yana iya kawo ko aya ta nawa ta cikin suratu Ali Imrana? Ali Imran ta ko?
Yunus.
Yunus, madalla. Yunus ko? To kana iya faɗa mana ko aya ta nawa ta? Ni dai ban karanto ba. Amma dai dukkaninmu. Na'am?
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم.
Na'am. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Cewa nake a ƙa'idar aƙida Ahlus Sunna wal Jama'a akwai yarda da imanin cewa Allah na da masoya, Allah yana da waliyai. Kun sani 'yan bid'a suna fakewa da sunan walitaka suna mamayar mutane ga aƙidunsu. Don haka muka ga nemantar wannan lokaci domin mu tuna ma kawunanmu da 'yan uwan musulmi iya inda sauti ke kaiwa cewa lalle tabbas Allah na da waliyai. Cikin Ƙur'ani ya faɗi haka. Ala, ku saurara ya ku bayan Allah. Inna awliya Allahi, lalle dahir tabbas masoyan Allah, waɗanda ka son Allah kuma Allah na son su, la khawfun alaihim, babu tsoro gare su ga abin da za su cimma gobe alƙiyama. Wala hum yahzanun, kuma su ba su da baƙin cikin abin da za su bari nan duniya na iyalansu. Allah ka shigar da mu cikin auliya'unka. Sai Allah ya faɗi sifa guda biyu manya na auliya'ullah, ya ce, allazina amanu, su ne waɗanda na yi imani da Allah, suka yi imani da mala'ikun Allah, halittun Allah na ba ‘ya'yan Allah ba ne, suka yi imani da littattafan Allah, dukkanin rukunin imanin nan rattabo su ƙarƙashin allazina amanu. Wa kanu yattaquna, kuma sun ka kasance suna taƙawa, ma'ana suna yin ayyukan da ka ba su kariya ga barin shiga azabar Allah. Suna nisantar ayyukan da ka zama dalilin shiga su cikin narkon azabar Allah.
Lahumul bushra, suna da albishir nan gidan duniya. Lokacin da za su cika, Allah zai turo mala'iku na rahama su yi musu albishirin rabuwarsu da duniya lafiya. Wafil akhira, kuma suna da albishir a gobe kiyama sadda ake tashin ake bushin ƙaho na biyu domin al'ummar duniya na farko da na ƙarshe su tashi, suna da wani albishir mai amintar da su daga shiga bala'in da rayuwa za ta shiga nan. Allah ka ba mu dacewa. Ina son
يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
To na yi shimfiɗa da wannan ayar ta cewa ala inna auliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, domin in hakaito wasu hadisai da kun san su ya ku mahalarta wannan taro. Na farko dai, daga cikin kamannu na auliya Allah, ko kuma kamin in nan, auliya Allah mataki biyu ne. Duk musulmi in ka ce masa waliyan Allah na, baka yi laihi ba. Amma kuma cikin auliya wallahi Allah na da na musamman. Allah na da na musamman. Ko yanzu ai zaman mu nan majalisa ta wa'azin jiha a madadin shirin guda gabatar da gidauniya ta neman kuɗaɗe miliyan 82 domin gudanar da sha'anin al'amuran addini ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a wannan jiha ta mu ta Sokoto mai albarka. Ai muna da mutane musamman ga sunan. To haka nan Allah yake da wa auliya'u na musamman. Ajin farko na auliya'ullahi na musamman su ne annabawa da manzannin Allah. Babu waliyin da ya kai walitakar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sannan ka biyo da sauran ulul azmi da sauran annabawa da manzanni. Aji na biyu, in ana maganar auliya'ullahi, ba a taɓa cimma daraja da matsaya ta sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sannan sahabban sauran annabawa. Ya kamata kowane musulmi ya tunanu da wannan, ya san da haka, don kada a kama ya maka wani mugu-mugu ana auna maka cewa ai wali kaza ne, wali kaza ne, ana karanta wasu kisoshi na ƙarya domin cimma wata biyan buƙata a kanka. Daga cikin sifofin auliya'ullahi akwai taimakon juna, akwai kulawa da iyalan waɗanda ba su nan. Ƙarƙashin wannan, ina so in ce cikin auliya'ullahi akwai auliya'ullahi maza, akwai auliya'ullahi cikin mata, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya jidda karama tai ga Nana Maryamu uwar Annabi Isa alaihi masallatu wassalamu, kuma ƙarƙashinta wani annabin Allah, waliyin Allah daga cikin auliya'ullahi ya yi garkuwa da wannan imanin sai ƙaru har ya roƙi Allah. Kana iya tuna ƙisar?
هنالك دعا زكريا ربه.
كلما دخل عليها زكريا المحراب.
كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Na'am. Kuna da labari, ba ku mance ba, yanzu ma kun tuno lokacin da Nana Hannatu ta haifi Maryam, ta ɗauke ta ta kai gun abokanin mahaifan Maryam, Imrana, bayan babu shi, sun kai rigangantu, sun kai ja'in jan cewa kowa na son shi ka riƙa ɗiyan mallaminsu, shi zai renonta. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wasunmu sun mutu, ɗiyansu na nan, kuma akwai mallamai da na jihar Sokoto, da na ƙananan hukumomi, da na ƙasa, duk akwai waɗannan. To, wace rawa ta annan muna takawa daga mataki na ƙasa, na jiha, har na ƙananan hukumomi, ganin cewa mun kakkaɓe ƙura ga marayun da ake mutuwa ana ban muna? Madalla da wannan babban shirin da ƙungiyar Jama'atul Izalatul Bid'a ta riga ta assasa shi tun shekaru da dama, ana nan ana yi, amma dai shina buƙatar kwaskwarima da ba da kulawa sama wadda an ka saba. In ba haka ba kuwa, to sai an kama ambatan mu ana nuna mu. Ƙarshe sai da sun kai ƙuri'a, Zakariya ƙuri'a ta ci, shi ya ci cewa shi ya ci zaɓen shi kula da Maryamu. To yana nan yana renon Maryamu, na kulawa da ita cikin nashi arziki, baya ganin yana aikin banza, saboda shi yana jin Allah annan yana wa. Yau da gobe Maryamu ta girma, abin ban sha'awa da mamaki, duk sadda ya zo wurin Maryamu sai ya isko nau'in abincin da ba shi ka kai mata shi ba. Kuma akwai amana da ya san babu mai takawa inda take in ba shi ba. Kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihraba wajada indaha rizqa. Duk sadda Annabi Zakariya ya hau masallaci, ɗakin da Maryamu take zaune, sai ya isko wani kalan abinci daban wanda babu shi, ba a samu ne wannan lokaci. Ƙala, ran nan ya gaza hankuri, ce, "Ke Maryamu, anna laki hada? Ta ina ne wannan kalan abincin da ba a samu ga bazara sai ga hunturu, ina ki samu shi?" Qalat, sai ta ce masa, "Huwa min indillah, ai daga wurin Allah yake zakkuwa mata. Domin inna Allah, lalle Allah mai azurtawa, yarzuqu man yasha, yana azurta wanda ya so azurtawa, bi gairi hisabin, ba da lissafi ba." Na yanzu Maryamu waliya ce cikin auliya Allah, don gashi Allah ya karrama ta da abinci daga wuri ne. Kuma ita karama daga cikin ɗabi'arta ko wanda Allah kwaye ta, ba a kurin cewa ni na yi kaza, kai ka yi kaza. Asali ma wanda Allah kawa karama bai ko sani da cewa ai an yi mai karama, har sai in wasu sun ka hange ta gare shi. Don haka cikin auliya Allahi akwai mata, kuma an yi su, kuma suna nan ana yi har yau har gobe, ba a rasa auliya Allahi cikin mata, kamar da suke cikin maza. To ganin abin da ya faru, Annabi Zakariya alaihi salam sai ya ga cewa to Ubangiji Allah mai arzikin da yake ba da nau'in kalar abincin da ba a samu ga lokaci, to ko yana iya ba shi ɗan ɗa, ko da yake ya kai gurbin da ya fara ɗebe ɗan mafa. Hunalika da'a Zakariya rabbahu. Nan take Annabi Zakariya ya roƙi Ubangijinsa.
Qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. Anan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya muna albishir cewa duk sadda bawa Allah musulmi ya roki Allah, to Allah na amsa. Sai dai in yayi sauri, ma lam ya'jal, muddin bai yi gaugawa ba. Sahabbai sun ka ce, mi a gaugawa? Annabi ya ce, na roƙa, na roƙa, ban ga biyan buƙata ba. Allah, duk addu'o'in da muka yi ko dare ko rana, Allah ka amsa mana, kuma Allah ka ba mu ijaba. Annabi Zakariya da ya yi addu'ar ga Allah ya amsa da cewa an baka, za ka samu haihuwa, kuma har ga sunan ɗan da matarka za ta haihuwa. Amma kana da labari, ya kai ɗan uwa mai sauraro, cewa sai da aka shekara 13 ba a samu ciki ba? To ƙaƙa matsayinka da matsayin annabin Allah Zakariya, ɗaya daga cikin manyan auliya'ullahi, ka ce wai da ka roƙa yanzu in ka ga buƙata ba ta biya ba, sai ka ce to ai an ce ko kana da kyau a gama da wanka, ai mallaman nan na zaure, ai bokayen nan, ai kaza ɗin nan, kuma ai iyaka don in an kai zunubi na in buƙata ta biya sai a tuba ga Allah. Ina ka san kana yi ka gama mala'ikin mutuwa bai sallama ma ba? Saboda Allah fa. Don haka ya ku jama'a, nan dai cikin waga kissa a taƙaice ta nuna mana irin wada annabawa da manzannin Allah da mutanen kirki na da da sun ka ba da kulawa ga marayun bayan Allah na cikinsu. Don haka mu kuma Allah kuma ya ɗaukaka matsayinsu kuma ya biya buƙatunsu. To haka nan mu ma in mun ka daure, abubuwan da aka nema akwai daga cikinsu a tallafa ma gidajen marayu na bayan Allah da suka riga mu gidan gaskiya. Allah ka ji kansu da rahama. Allah ka ji kan mahaifanmu musamman. Allah ka yahe musu. Waɗanda annan muna rayuwa tare da su, Allah ka ƙara ma rayuwa albarka. Bayan nan cikin mallamai akwai auliya'ullahi. Ba mun haru daga annaba ba? Suwa na aka gurbin annaba ba mallamai ba? To ba cikin mallamai ba, hatta cikin mazuwa gona zalla. Kuna tuna shi? Hadisi na nan, malam mai Riyadus Salihin, Imam Nawawi ya kawo shi daga cikin babi na karamatu auliya illahi, cewa wata rana, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani bawan Allah yana tafiya sararin daji, sai ɗaya ya ga girgije ya haɗu, hadari ya kama, sai ɗaya ji murya mai ba da umarni ga girgijen nan cewa je ka shayar da gonar wane, da sunan mai gonan nan da shi wanga bawan Allah zai na ya cimma. Kaɗai sai ga girgije ko ya karkata ya tahi ya zube ruwa ne kakaf bisa wani dutse, bisa wani tsauni. Bawan Allah ga abu ya ishe shi da mamaki, ya bi sawun ruwa. Ashe duk ruwan ga da na sauka hanyar su guda ce in sun ka sauko daga saman dutsen nan. Ya bi, gashi nan yana tahiya, gashi nan yana tahiya. Ko da ya zo sai ya hangi ga wani mutumi can cikin gona shina ruhe nan, yana buɗe nan, ruwa su bi nan, ruwa su bi nan. Ya ce sai na gani. Ko da ya zo ya isko bawan Allah ya mai sallama, sun hagaisa. Ya ce, bawan Allah, mi sunanka? Wanga mai gona ya ka tambaya suna ne, ya ce suna na wane, da sunan da ya ji an faɗa ma girgije cewar je ka shayar da ruwanka gonar wane. Ya faɗa mai suna ne daidai wa daida. Ya ce, a'a, to kai bawan Allah, halan mi kaka aikatawa da har ka cancanci a ware gonarka da samar da ruwan sama? Don ni na ji murya an umarci girgijen ga da ruwa ne na annan kana gyara. Da an ambace an umartai ya tai gonarka ya kwarara ruwa ne, kuma ga su. Halan mi na kaka yi ka cancanci wannan?
Don Allah, mallami ne a zaure ko manomi na? Ashe sai mai ƙaton rawani, sai wanda ya koma ya lahe da ƙarya cewa kuma ya yi kwana, ya yi shekaru kaza bai zuwa, shi na cikin ɗaki guda. Ko Kaba ce, kasan suna cewa wane ya shekara 40 cikin ɗakin Kaba shi na roƙon Allah. Wace ƙa'ida addini ta tattana da a shiga ɗakin Kaba shekara 40 ba a hituwa? Ina ya ka hitsari? Ina ya ka tutu? Wa ka kai mai ci? Wa ka kai mai sha? Saboda Allah fa, wai don a ruɗi bawan Allah musulmi, a sace mai aƙida, a nuna mai girma abin da an ka ce gashi an to da shi. To ƙarya ta duk irin waɗannan labarai, shafa labari shuna. Kun ji wa da karama take. Alhairi aka yi sai a samu karama. Sai ba Allah ga ya ce, mi ka kai gonar ka halan ka cancanci wannan? Ya ce, to ni da iya abin na sani, duk shekara in na yi aiki, albarkar gona kashi uku na kai. Kashi guda abincin ci na ni da iyalina. Kashi guda in aje saboda tattalin aikin baɗi, sayan iri, sayan taki, biyan jingan masu aiki, sayan maganin heshi da sauransu. Kashi guda kenan. Kashi guda ku talakawa bayan Allah nake wa taimako da shi, su nika ba su ci gajiyar wannan abun. Da wannan kenan sai wanga bawan Allah ya cancanci karamar Ubangiji, tunda har ya zamana yana taimakon bayan Allah, to Allah ya yarda da aikinsa, shi kuma ya karrama shi. Gona ta ba wahala, ba sai aiki mai yawa ba, ga a nan duk shekara sai ya samu ninkin abin da ya saba nomawa. Da wannan, in mun diba mun gano waɗannan ayyuka da ƙungiyarmu mai albarka Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna take gudanarsuwa shekara shekaru, amfanin al'umma ne, mazanmu da matanmu, domin babu abin da adda girma a duniya kamar aƙida. To wannan ƙungiya ta jaddada aƙidun sunna, tana nan bisa ga jaddadawa, kuma waɗanga ayyukan suna ana ta fafutuka, ana fama. Don haka ka yi ƙoƙari ka samar da abin da ka samar, ka ba da abin da Allah ya hore, ka ja ra'ayin waninka ga yin abin nan da zai zama amfani gare ka, amfanin al'umma. Kuma ka yi ƙoƙari ko can cikin shiyarku ko can garinku, ka rinƙa yin abin da zai sa talaka shi more. Allah na jin daɗi da jin daɗin talaka, kuma Allah na fushi da fushin talakawa. Ko ba su ce Allah ya isa muna ba, in ka sa su kunci kana iya hishe su daga matsatsi, ka sa su kunci, wallahi Allah ya fushi, kuma ya fushi da kai, kuma sai ka ga babu daidai. Muna roƙon Allah ta'ala shi aza mu ga sawaba. Muna roƙon Allah ta'ala ya saita hankulan masu jagorancin ƙasarmu, ƙasar ga tamu. Muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana sauyi ga zukatanmu, ya kawo mana sauyi ga zukatan masu shugabancinmu, ya kawo mana sauyi ga miyagun ɗiyan da sun ka addabi ƙasar gata, musamman yankunan ga namu na arewa. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari wa'azi na addinin Musulunci daga babban malaminmu, Malam Muhammad Nasir Yabo. Allah ya saka da alkhairi. Malam ya ja hankalinmu akan abubuwa da dama. Ya karanta mana ayoyi na Alkur'ani, ya nuna mana matsayin walittaka a cikin addinin Musulunci, an yadda da ita. Har ga ayoyi ƙarara da suka nuna mana ya ake a gane waliyin Allah. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Mu sani cewa in Allah ya kai mu gobe, akwai gidauniya da za a ƙaddamar ta neman taimako ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka domin gudanar da ayyukanmu na shekara. Don Allah, duk abin da Allah ya hore maka, ka je ka shigar da jarinka a cikin wannan aiki. Kar ka ga ka ba da abu ɗan ƙalilan, Ranar.